Alhamdulillahi, Malam Ismail, akwai wani babban abu da yake damun al'umma da yawa, yakan kawo mutuwar aure da samun saɓani a cikin gidan aure da gori, kuma wani lokaci kuma a samu abin haihuwar amma kuma su kasance ba masu albarka ba. To gaskiya da yawa akwai wasu naƙasu da ake samu. Idan Allah ya sa aka samu jinkiri na samun abin haihuwa ko samun ciki, to ki nafila raka'a biyu mana. Kai ma mai gidan, kai ma ka yi nafila raka'a biyu mana. A cikin sujudar ku, ku roƙi Allah da irin addu'ar da Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah. Shekarun shi sun yi nisa, ya kai gaɓar da za a ce ba maganan haihuwa. Amma a cikin wannan yanayi sai ya ce min, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ka maimaita wannan addu'a ta Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam mana. In ka gama nafilan ka raka'a biyu, sai ka sake yin sujuda. Ka maimaita ta ƙafa 40, ka maimaita ta 40 times, maimaita ta ƙafa 40 ki gani. A lazimci wannan bi ƙudratillahi ta'ala, sai Allah ya ba da abun haihuwa, kuma abun haihuwar ba ordinary ba, mai albarka.